أتعرفه ذاك النبي محمد، أتعرفه ذاك النبي محمد، كديب لرسل الله في الحشر سيد، كديب لرسل الله في الحشر سيد، تتيه به الدنيا وأخرى وبرزخ. وناهيك ممن شق جبريل صدره، ومن هسة الشيطان دهار سره، وأسرى به ليلا فأكمل أمره، دمير تولت كف جبريل دهره، فما خامرت أجفانه سنة الغمد، ملأت به قلبي وعيني ومسمعي، وأدنيته بالذكر فهو به معي، ولملا وفيه أربع أي أربع، دماء ضياء لمن يرنو وحكم لمن يئي، وروح لمن يشكو وروح لمن يقضي. Mala ya ce wa nahika, na nusar da kai, na nuna maka, kuma ya ishe ka. Wane ne wannan? Ya ce mimman shakka Jibrilu sadrahu, wanda mala'ika Jibrilu ya tsaga ƙirjinsa. In ka riƙe wannan ya ishe ka. Sallallahu alaihi wasallam. Da ya tsaga ƙirjin, wa min hissati shaidani, duk wani rabo na shaidan, ɗahara sirrahu, ya tsarkake baɗininsa. Sa shi ma'aiki yadda baɗininsa yake haka zahirinsa yake. A jikin kowa akwai rabon shaidan, amma banda na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi yana cewa duk ɗan adam Allah ya haɗa shi da ƙarini shaidan wanda zai dinka ƙoƙarin halakar da shi, shi kuma yana yaƙi da shaidan ɗin. Sahabbai suka ce haka ya Rasulullahi? Ya ce hanni ina da shi amma nawa ya musulunta. Shi shaidan ɗin nasa ma musulunta yi saboda ya haɗu da shi sallallahu alaihi wasallama. Shi sa shi zahirinsa da baɗininsa duk ɗaya ne alaihi salatu wassalam. Bayan ya tsaga ƙirjinsa, ya wanke, ya fidda komai. Wannan ya faru tun yana gurin Nana Halimatu Sa'diya. Nana Halima ta so riƙe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan lokacin da ya isa yayi, ta da da shi gida gurin Nana Aminatu. Ta ce mata wannan ɗan naki ba irin wanda ake yayewa ba ne a rabu da shi. Ce Aminatu ki min alfarma, ki ban min shi in riƙe shi. Ta ce Halima ta riƙe shi. Halima ta dawo tana murna, ta dawo da Sayyidina Rasulullahi Banu Sa'adin. Yana gurin ta ba jimawa aka yi waƙi a shaqqu sadari. Halimatu Sa'adiya tana zaune sai ga yara a guje. Ce ɗan uwanmu Baƙuraishi, wasu mutane sun zo sun kwantar da shi, sun tsaga masa ƙirji. Halima ta taho a gigice, tana zuwa sai ta gan shi ya taho. Ta tsuguna ta riƙe shi, ta rungume shi. Ce me ya same ka? Sai ce wasu ne suka zo su su biyu. Ɗaya ya tambayi ɗayan, shi ne wannan? Sai ɗayan ya ce eh shi ne. Suka kwantar da ni, suka tsaga ƙirjina, suka ciro da zuciyata, suka wanke ta, suka cire wani baƙin abu daga jikinta, suka mayar da zuciyar, suka haɗa ƙirjin. Halima ta ɗaga rigarsa, ta ga ƙirjinsa lafiya ƙalau. Kuma gashi ba a iya bakinsa ta fara ji ba, zuwa aka yi aka gaya mata. Ta zo kuma ta gaya mata eh hakan aka yi. Ta duba ƙirjin kuma bata ga alama an tsaga ƙirjin ba. Kuma an gaya mata a lokacin da ba a fara surgical operation ba. A wannan lokacin ba a taɓa ji a tarihin duniya an yanka wani mutum an haɗa shi ba. Ba a taɓa ji ba. A san da ya faɗa mata an yi masa haka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na abin sai gigita ta. Ta dawo da shi gida. ‘Yan kwanaki da wannan sai ga yara sun dawo gida a guje. Shi ɗan uwanmu ba ƙwarai shi zaki ya tare shi. Ta taho a guje, tana zuwa sai ta gan shi ya taho.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta ce me faru? Sai ce muna nan gurin kiwo sai ga zaki. Shi ya tarwatsa mutane duk aka gudu. Shi da naje na same shi na ce me zo yi nan?
La ilaha illallah.
Sai ce mun wai ya zo ne farauta. Na ce masa dama zaki yana farauta a inda mutane suke. Sai ce wallahi bai san ina nan ba, da ya san ina nan da bai zo ba.
La ilaha illallah.
Sai amma na faɗa masa kai ya ƙara zuwa cikin mutane farauta.
Alayhi salatu wassalam.
Halima ta ce wannan ya fi ƙarfi na. Shi ne ta ɗauko shugabanmu
Alayhi salatu wassalam. Sallallahu alaihi wasallam.
Tana zuwa Maka sai ta nemi shi ta rasa.
La ilaha illallah.
Amma har Maka ta zo da shi sai ta nemi shi ta rasa. Ta ƙara so gidan ita kaɗai. Ta ce mun zo da shi amma ban gan shi. Nana Amina ta ce kake damu zai dawo.
La ilaha illallah.
Sai aka yi kika da shi yanzu. Ta ce ba zan iya riƙe shi. Kin ji kin ji kin ji abin da ya faru. Ya fi ƙarfi na. Nana Amina ta ce mata in dai wane ne ce ba abin da zai same shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ta aika aka gaya wa kakansa Sayyidina Abu Talib. A Sayyidina Abdul Muttalib. Abdul Muttalib sai ya fita. Yana fita sai same shi a gindin wata bishiya. Sai ya taho da shi. Zo da shi gida, Nana Halima sai ta gan shi. Ta ce to ya ake ban ganka ba? Sai ce eh muna cikin tafiya da ke mala'ika ne ya riƙa hannuna ya je ni.
La ilaha illallah.
Ce akwai abin da ya gaya mun wanda baya so ki ci. Shi yasa aka janye ni baki ganna ba. Ta ce wannan wani irin ɗa ne? Nana Aminatu ta ce kake damu babu abin da zai same shi.
Sallallahu alaihi.
Tana kuka haka ta rabu da shugaban halitta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi salatu wassalam. Amma kuma an ƙara haɗuwa. A Hunainu, Shaima'u ta zo ta ce baba, ce ɗanki ne Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ne shugaban nasu. Lokacin ta tsufa ko gani ba ta yi. Ta ce kai ni gurinsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shema'u ta kawo ta gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka ce wa ma'aiki alaihi salam ga wata baiwa Allah. Ta ce sunanta Halimatu binti Abi Zu'aibin gurin ka ta zo. Sai ce ai baba ta ce.
Sallallahu alaihi
Ita ma aka ce, ya ce a shigo da ita. Aka shigo da ita. Mayafin da yake kafaɗarsa shi ya shimfiɗa. Ya zauna da
wasallam.
Ta ce Muhammadu kai ka zama haka? Ta ce ni ne Halimatu. A nan shi ne ya yi mata 19 ta arziki. Har ya ba ta zaɓi, in kina so in tafi da ke guri na ki zauna, in kuma kin so in miki hadiya mai yawa ki koma gida. Ta ce na zaɓi in koma gida. Shi ne haɗa mata abin arziki, shi ne aka raka ta ta koma gida. Kuma a nan ta karɓi musulunci. Allah ya ƙara mata yadda.
Amin.
Shi ne ma da yake ce mana wa min hisati shaytani da sirrahu. Allah ya tsarkake sirrinsa daga rabar shaidan gaba ɗaya.
Alayhi salatu wassalam.
Shi a tare da shi babu rabar shaidan. Sannan wa asra bihi layla, aka yi isra'i da shi da dare, kuma mala'ika Jibril ne da ya zo shi ya ƙara raka shi. Amma aka je inda Jibril ma tsayawa ya ce ni iyakaci na nan sai dai kai ka wuce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai dai ka yi gaba. Tunda aka taho Jibril ne yake nuna hanya, sai ce nan za mu, nan mu yi kaza, nan mu yi kaza, har ma a zo inda Annabi alaihi salam zai ce masa Jibril wannan me kenan? Sai ya faɗa masa ai kaza kaza ne. To amma kuma sai gashi an zo inda Jibrilin ya tsaya.
Inda a al'ada ce da basira ta ƙwaƙwalwa, ai da sai mu ce to yanzu ya za a yi tafiya ke wanda ya san hanyar ma ya tsaya, ya ce ba zan iya wuce daga nan. To yanzu kuma ya raka annabin ya gaba? Dan Allah ya nuna maka lamarin annabi sai dai Allah kawai. Jibril ma a ya tsaya, annabi alaihi salam ya gaba, don kuma ba wanda ya raka shi. Ya je mi'rajin da zai da Ubangiji ya dawo, ya samu Jibril a tsaye, bai yi gaba bai yi baya ba. Sallallahu alaihi wasallam.
Salatu wassalam.
Ya ce a wannan daren fa akmala amru, a ranar lamarin annabi ya gama cika, saboda ya yi a daren ya ga Allah, to lamari kuma ya gama cika, ba abin da ya rage masa. Ya ce damirun, zuciyarsa zuciya ce wanda, domin wannan damirun din mubtada ne, kabar din shine a gaba. Ya ce wannan zuciyar tasa tawallat kaffu Jibril duhura, ita ce zuciyar da Jibril ya ɗauki nauyin tsarkake ta, shi yake zuwa yake wanke ta. Fama kamalat ajfanahu, ce suka idanuwansa ba su cuɗanya ba sinatul gambi da gyangyaɗi na fatar ido. Sina gyangyaɗi kenan, algamdu kuma fatar ido. Ya ce to tun da idansa ya je ya ga abin da ya gano a wannan daren, zuciyar an ba Jibrila aikin wanke ta, ta tsarkaka. Idon kuma, idan shi kuma tun daga ranar sai ya sallama da gingiri. A can gaba ne ko mun wuce a baya yana ta kallata li amri
لم ينوله
kad yunawwalhu ma yunawwal takallal li amri lam yunawilhu mamma.
لم ينوله
Yace idan yayi bacci ne saboda ya samu abin da na baya bai taɓa samu ba, na gaba bai taɓa samu ba.
Gaske. Sallallahu alaihi wasallam.
Falamma ra'atuhu
قدمته وسلم
la'ahu lahu rabbul bariyati murtada, ubangijin talikai ya zaɓe shi ya mai da shi zaɓaɓɓensa. Wa dinan qada min zalika al-amri ma qada. Idan ya ga abin da ya gani, idan Annabi Musa alaihi salam ba Allah ya gani ba, bai ga wanda ya ga Allah ba. Idan Annabi Musa alaihi salam bindiga ya gani ta dutse, dutsen bai ga Allah ba, hasken Allah ya ci. Annabi Musa da ya ga wannan ya suma alaihi salam. Tun daga ranar Annabi Musa har yi wafati, tafiyar mil 40 a cikin duhu da daddare yana hango tururuwa da wannan idan nasa. Bai ga Allah ba, bai ga wanda ya ga Allah ba, amma idan ya koma haka. Ka iya suranta kuma idan wanda ya ga Allah, ai ba zai yi ba. Yasa annabi kawai sai dai Allah,
Sallallahu alaihi wasallam.
sai dai mahalicinsa sallallahu alaihi wasallam. Sai ya faɗi magani, ya faɗi mafita kawai. Ya ce to ni na zaɓi ne wa kaina magani. Ya ce abin da na ɗauka shi ne mala'atu bihi kalbi, kawai na cika zuciyata da ƙauna annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa aini, na cika idona da san annabi. Wa masma'i, na cika kunne na da san annabi. Kawai shi ke na matakin da ɗauka. Zuciyata ba komai a cikin ta sai lamarin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idona ba abin da yake kallo sai abin da ya shafi janibin manzon Allah. Kunne na ba abin da yake saurara sai abin da ya shafi lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace wa adnaituhu bi zikri, sannan na matso da annabi kusa da ni, amma bi zikiri ta hanyar ambatansa. Duk motsi na ambatansa nake, komai na ambatansa. Ce wannan yasa sai na zama na yi kusa da annabi. Fa huwa bihi ma'i. Yace to da wannan ambatan sai annabi ya zama kullum ina tare da shi, kullum ina tare da annabi ta hanyar ambato. Mu ma Allah ya mana haka, kuma duk za mu iya. Nan shi ma ya faɗa mana idan mu ma mi, kuma kada mu kuri ba mu din ba mu ce mu, kowa ya zama alƙalin kansa.
Mu yi ƙoƙari zukatan mu su kada ƙaunar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu yi ƙoƙari idanuwan mu su zama annabi kaɗai muke so mu kalla. Abin da ya shafi annabi kaɗai idanuwan mu yake kallo. Haka kullum mu duk abin da za mu ji ya zama janibin annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma mu yi ƙoƙari mu kusance shi ta hanyar ambato, ta hanyar koyi da ɗabi'unsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce walimla, ce me zai hana ai haka kuwa? Wa fihi arba'u, annabi yana da abubuwa guda huɗu, ayyu arba'i, hudun da babu irin su, shi kadai yake da wannan hudun. Mun tambayi malam da me da me hudun, sai ce ziya'un, annabi haske ne, liman yarnu, ga wanda ya kalle shi,
Alayhi salatu wassalam.
ga mai kallonsa to haske yake gani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa hukumun liman ya'i, annabi alaihi salam maganarsa hukunci ne ga wanda ya kiyaye maganarsa, maganarsa hukunci. Wa rauhun liman yashku, annabi waraka ce ga mara lafiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa ruhun liman yaqdi, rai ne ga mamaci.
Alayhi salatu
Ko mutuwa mutum ne, annabi ne ruhinsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba in mutum bai da lafiya, annabi ne warakarsa. In ka kalle shi haske za ka kalla, in ka nutsa ka ji maganarsa hukunci za ka ji. Ta shi kadai Allah ya wannan shi. Dan haka na zaɓe shi, na cika zuciyata da ƙaunarsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na bawa ido na aikin sai dai ya kalli abin da ya shafe shi, na bawa kunne na aikin sai dai ya ji abin da ya shafe shi, na kallafa wa harshe na aikin kullum sai dai ya ambace shi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana haka.
Ƙara wa annabi daraja da wasila fil jannati.
Alhamdulillah.
Saka da alheri.
Amin.